بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ساكي كده والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفصل السادس فيما ورد من قوله تعالى في جهته صلى الله عليه وسلم مورد الشفقة والإكرام. Wannan fasali na shida zai yi bayani ne akan irin abin da Allah ta'ala ya faɗi ga manzan Allah, maganganun da ya yi ma manzan Allah a cikin Alƙur'ani, amma maganganun sun zo ne mauridu shafaqati wal ikram, saboda tausayawa kuma da girmamawa. Allah ya tausayawa manzan Allah kuma Allah ya girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan maganganu. A ƙala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Wannan sura da Allah ta'ala ya fara da wannan babban al'amari na kiran manzon Allah. Allah ya ce Taha. Za mu ji abin da malamai suka yi bayani akan menene ma'anar Taha. To amma dai ko dai menene, kai da ji ka san da manzon Allah yake. Saboda ai lamirin da ya zo bayan an kira Taha yana koma ma wanda aka yi ma magana. Kenan za ka iya fahimta cewa ashe Taha manzon Allah ne. Ah, to ai ce aka yi ma anzalna alaika. Ah, to in aka ce Ɗaha aka kira sunan shi, ba mu sabkar maka. Allah ta ba mu sabkar da Qur'ani ba. To sai a ta ma rarame rarame. Sai to yaya ya yake ya yake. To amma sai aka ce alaika. To shi ko lamiri in ya koma ce alaika, to ai an san da wanda ake. To amma malamai sun yi bayanannuka da yawa game da Ɗaha, amma ko dai me aka faɗa, to Ɗaha dai girman manzon Allah ne. Kuma Allah ta'ala ce manzon Allah ga Qur'ani mun sabkan maka, ba mu sabkan maka da Qur'ani ga Rasulullahi dan ka wahala. Allah bai san wahalar manzon Allah. Ba mu saukan maka Qur'ani ba dan ka wahala ya Rasulullah. Ila malamai suka ce Taha ismu min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam. Suna ne daga sunayen manzon Allah, shi yasa zaka ga ana ce ma wani Muhammadu Daha. Sunan manzon Allah ne. Saboda haka Allah ya ambace shi, kuma wannan magana ita ce magana farko da ta zo wurin ma'anar Daha. Sunan manzon Allah ne. To kuma dama a ƙa'ida ta malamai, idan an yi zantuttuka da yawa akan abu, to ana fara kawo a ƙawa wa arjahu, sannan sai a ta biyowa, a ta biyowa, a ta biyowa, har ƙarshe a zo ga marjuhu, wanda shi maganganu ma akan shi ba su da ƙarfi wurin malamai. To amma magana ta farko ma da ce sunan manzon Allah ne. Wannan in an ce ɗaha sunan manzon Allah ne, ina tsammanin babu wani tunani da wata ƙwaƙwalwa wanda zai inkarin haka. Diba da alaika ta dawo gare shi. Ila aka ce a'a, huwa ismullahi, ismul lillah, sunan Allah ne. Idan ma an ce sunan Allah ne ɗaha, kuma aka ce ma an zanna alaika, an san alaika ga wa take? To Allah ya haɗu sunan shi kuma ya ce ma manzon Allah, ya tausaya mai ce ba musamman ma da Qur'ani ba dan ka wahala. Wannan ma nuna cewa Allah na tausan manzon Allah. Magana ta biyu, magana ta uku, kila ma'anahu ya rajul, ya insanu. Dan ce ya rajulu, to waye rajulu? Manzon Allah. Ko kana tsammanin rajulu ni kai? Ko kana nihin ya insanu ni kai? A manzon Allah in ma an ce ya rajulu, to sayyidina rasulullahi ne. In an ce ya insanu, sayyidina rasulullahi ne. Domin aka ba Qur'anin.
Yasa Allah ta'ala ce ma anzalna alayka, in ma an doka ya rajulu, to kaga ashe daha Allah ne ke kiran manzon Allah. Yace ya wannan babban mutum, ya wannan babban mutum, ar-rajulu wannan babban namijin, ya insanu ya kai wannan babban mutumin, ba mu saukan ma Qur'ani ba dan ka wahala ya Rasulullah. Wakila aka ce a'a, hiya hurufun muqatta'atun li ma'ani. Ita daha harufa ne abin yayyankawa, abin rarrabawa za kowane da ma'anar shi. Domin ka ɗauki ɗaha tana da harufa biyu, ga ba'un ga ha'un. To in an ɗauki harafi na farko, qala al-Wasiti, Imamul Wasiti ya ce Allah na nihin arada ya Ɗahiru, ya mai tsarki. To waye mai tsarki? Kaga dai duk magana ta dawo wurin manzon Allah. Ko da ko wani mai tsarki wanda za a fara hidi akan manzon Allah. Sai kuma wannan hawun din ta biyu ramzi ne ga ya hadi, ya mai shirye suwa. Dan manzon Allah shi shirye da kowa. Wannan duka ga manzon Allah ne. Wakila aka ce a'a, huwa amru. Shi wannan umarni ne Allah ke ba manzon Allah min alwad'i, daga wada'u ne, takawa, takawa. Sai aka kawo ainihin ɗawun ɗin farko sai zama ramzi, sai aka shahe sauran, sai aka kawo ɗa. A ɗa ramzi ne ga alwada'u. Cikin ainihin kalmar ainihin wada'u da kwai wawun, da kwai ɗa'un, da kwai hamza. To sai aka shafe wawu ɗin, sai aka ɗauki ɗa'un ɗin, sai aka shahe kuma hamza. To ɗa'un ɗin tana ramzi ne ga alwada'u, takawa. Wal ha'u, to wannan hakurin kuma na gaban ɗamusa hannu, shi kuma kinaya ce anil ardi, kinaya ce ga ƙasa. Kamar Allah na ce manzo Allah itamid alal ardi bi qadamaik, ya rasulullahi ka dogara bisa ƙasa da ƙafafuwanka. Manzo Allah saboda neman ya samu yadda Allah da neman lada, idan zai yi sallah sai ya ɗauki ƙafa ɗaya ya ɗage, sai tsaya da ƙafa ɗaya, yi tsaye da ƙafa ɗaya. Saboda ka san gwalgwadon wahala gwalgwadon ne, gwalgwadon lada. To saboda neman kusanci ga Allah, yana son ya samu yardan Allah, sai ya ɗauki ƙafa ɗaya sai ya ɗage, sai ya tsaya da ƙafa ɗaya, yi ta sallah cikin dare masa ƙafa ɗaya. Sai Allah ce a'a ya Rasulullah, da'aha, taka ƙasa da ƙafafuwanka, kai mamu biyayya, ba mu saka ma Qur'ani ba dan ka wahala. Wala tut'ib nafsaka ya Rasulullahi, kaka wahalar da kanka, bil i'timadi ala qadamin wahidatin, ka tsaya akan kafa ɗaya, kaka wahala ya Rasulullahi. To yanzu in banda manzon Allah, wa zai yi haka Allah ya ce kakka wahala? Yanzu idan ka tashi ka kabbar sallah, ka ce kai da kafar dama za ka tsaye, ka ɗage ta hagu, wa zai baka haƙuri? Wa zai baka haƙuri? Ba mai baka haƙuri. Amma shi manzon Allah da yake shi kusa yake da Allah, sai Allah yake ba manzon Allah haƙuri. Dama shi yasa fasalin an yi ƙulla shi ne akan mawdin shafaqati wal ikram, tausayawa kuma da girmamawa. To Allah na tausayin manzon Allah. Sannan Allah ta'ala wa qauluhu ta'ala wa huwa qauluhu ta'ala, menene ainihin maganar da Allah ya gaya masa? Allah ce ma anzalna alaikal qur'ana ya rasulullahi, ba musabkan maka da alqur'ani ba litashqa, dan ka wahala. Nazalatil ayatu, wannan ayat ta sauka fi ma kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatakallafahu min as-sahri wat-ta'bi wa qiyamil layl. Irin yadda manzon Allah ke kallafa ma kanshi na daga rashin bacci, rashin bacci, baya bacci cikin dare, kullun cikin ibada ake, baya bacci. Wannan shine ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kaga dama ai wani malami ya ce ya ɗalibal ilmi bashirul wara'a wa tarkin nauma wa jannibi shub'a. Ko ya ce ya kai mai neman ilimi, to ka gurungumi tsantsani. In ka zama mai tsantsanin duniya, kai ba makwaɗaici ba ne ba, to ilimi zai tsaya wurinka. Amma mutum kana almajiri kana bala'in makwaɗaici, to ba ilimi bai albarka, ilimi bai albarka wurinka. Dole sai ka yi tsantsani, kana taka tsantsan, me ya kamata ka ci, me ya kamata ka sha. Sannan kuma wa jannibin nauma, ku yi ban kwana da bacci.
Ku yi ban kwana da bacci. Haka sadatu suke. Imamu Shafi'i sai dai shekara 50, Imamu Abu Hanifa sai dai shekara 50, wani ruwaya shekara 40, alwallar shi ta isha'i ita ake asuba da ita. Shekara 40 ko 50, alwallar da aka yi isha'i da ita kuma za a yi asuba. Wannan ɗaya ne daga al'ummar manzon Allah. Sannan wata riƙe shuba'a, kuma ka bar yawan raƙe-raƙe. A wannan shawarar da manzon Allah ya baka, sulusun li da'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafsihi, idan ka bi ta zaka zauna lahiya. Dawim ala darsi la tufariquhu, yana baka shawara ce to ka dawo akan karatu, ka karɓi da karatu. Fa innal ilma bid darsi qama wartafa'a. Ilmi da karatu ya dawoma kuma ya ɗaukaka. Eh, shi yasa ka ga malamai ba su barin karatu. Eh, ba a barin karatu. Kullum cikin shi kake, komin yadda ka zama bahari na ilimi, to sai ka ga malami na diba wasu abubuwa. Da shi ilimi bai da iyaka, bai da ƙarshe. Ilimi na Allah ne, baya da ƙarshe. Ai ya yi ƙasa yawa. Kada kake ganin ƙasa tana da yawa, to ilimi ya yawa. To manzon Allah kira da amincin Allah baya bacci, wata abi kuma yana wahalar da kanshi, wa qiyamul layli kuma ga tsayuwar dare manzon Allah na yi. Akhbarana alqadi Abu Abdullah Muhammad ibn Abdurrahman wa ghayru wahidin an alqadi Abul Walid al-Baji. Daga alƙali Abul Walid al-Baji, wanda yana rubuce tabbace ki cewa akai shi alƙali Abul Walid al-Baji idan ya ƙulla majalisi za a zama zaman karatu fiye da malami 30,000 ke halarta. Fiye da malami wannan ƙwanƙwasansun malamai ne, su ma buhuru ne, sai su zo wurin baharu wanda yi su. Ba wai ba 'yan kayan ba, banda talkace, an tace, an tace ƙwanƙwasassun malamai kamar mutum 30,000 suke halartar majalisin shi. Kuma ba maliki ne, almajirin maliku ne. Ijazatan ya karɓo wannan hadisi ijaza ya anso. In an ce ijaza ga hadisi, ko da baka yi karatu wurin malami ba, idan ya yarda da karatunka zai rubuta ma takarda ya maka ijaza akan dukkan ruwaya shi, da wanda ka ji da wanda baka ji ba. In ma ka ganta wani wuri sai ka ce ya gaya mani. Eh, in dai ruwaya ce in aka yi to shine ainihin ijaza ta fuskar ijaza, wanda mafi yawan malaman hadisi sun ce akan wannan. Yace naqaltu min asalihi, naqaltu daga asalin abin da ya gaya mana ciroto. Qala Abu Zarr al-Hafiz haddathana Abu Muhammad al-Hamawi haddathana Ibrahim ibn Huraym ibn Huzaym ash-Shashi haddathana Abdullah ibn Humayd haddathana Hashim ibn al-Qasim an Abi Ja'far an Rabi' ibn Anas qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah ya kasance idza salla, duk lokacin da zai salla cikin dare, qama ala rijlin wa rafa al-ukhra, sai manzo Allah ya tsaye da ƙafa ɗaya, ɗaya kuma ya ɗauke ta sama. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah saukar da aya sai ce mashi taha ya rasulullahi, taka ƙasa, yani da'il arda ya Muhammad, ya manzo Allah bari wahala, taka ƙasa yadda kake so. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ya rasulullahi ba mu saka maka qur'ani ba dan ka wahala. Al-ayata, wannan ayi kamar yadda take, wala khafa'a, to malai ce babu abin da ya boyu bima fi haza kullihi, ga abin da ke cikin wannan aya gaba ɗayanta, min al-ikrami, kai ka tabbatar da Allah ya girmama manzon Allah. Abu na biyu, wa husnul mu'amala, da kai kyakkyawan mu'amala tsakanin manzon Allah da Ubangiji. Wa in ja'alna Taha min asma'ihi, idan muka sanya Daha daga sunayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kama kila, aw ju'ilat qasaman, ko kuma aka sanya Daha rantsuwa ce ma Allah ke rantsuwa da Daha, to lahiqal fadlu bima qablahu, to daraja ta rusku ga abin da ke gabanin shi. Kamar Allah ce ya manzon Allah ma anzalna alaikal qur'an tashqa, ko Allah ya ce na rantse da Daha, ban sabkan ma qur'ani ba ya manzon Allah dan ka wahala. To wannan duk daraja ce ga manzon Allah. Wa mislu hadha, To misalin irin wannan ayar da aka gaba da ita daha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa min naqi shafqa wal mabarra, daga shimfiɗa irin ta tausayi da nagarta. Qauluhu ta'ala, zancen Allah da yake ce manzon Allah, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala asarihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Allah ne ke diban manzon Allah saboda ya ba manzon Allah aiki. Manzon Allah ya rungumo aikin Allah, ya zo wurin mutanen Makka ya baje masu aikin Allah, amma kowa ya ƙi. Dan uwan shi ne na jini, amma sun guji manzon Allah. Wannan shi ya sanya manzon Allah ya damu, ya damu, ya damu. Inda shirye ta mutum ya zama shiryayye gaba ɗaya hannun shi take, da ya zuba ma kowa cikin zuciyar shi. Sai Allah ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya Rasulullahi, baka halitta shari'a ka sanya mu wanda kake so. Shari'a halitta shari'a ta mu ce, sai dai wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin siratin lahi. Sai dai kai manzo Allah kana shiryarwa, in mun sanya shari'a to sai mu ba da ainihin aikin hannunka. Da mun shiryar da mutum sai mu ce to manzo Allah gashi nan. Ba wanda zai zama shiryayye ba tare da tallafi na manzon Allah ba, babu. Ba wai musulmi ba, ba mumini ba, ba salihi ba, ba hatta manzanni, duk wanda ya shirya sai an jumƙa ma manzon Allah shi, sannan ida zama abin da zai zama. To balle sauran bayi. To shine manzon Allah na ta damuwa ga mutanen shi ba su ba da gaskiya da shi ba. Ya damu, ya damu, sai Allah ya ce mashi ya Rasulullahi fala'allaka bakhi'un nafsaka. Ya Rasulullahi, wai ko dai zaka halaka kanka ne? Ko zaka halaka kanka ne? Ya Rasulullahi, ala asarihim, akan ayyukan waɗannan mutanen. In lam yu'minu bi hadha alhadith, in ba su da wannan Qur'anin ba, asafan zaka halaka kanka ne dan bakin ciki ya Rasulullahi. To kamar Allah ya ce manzo Allah kwantar da hankalinka ya Rasulullahi. Da su yi imani da kasu imani, idda hannunka ƙyale ne da su. Kai dai ka natsu, ka kwantar da hankalinka, ƙyale su. Kamar yanzu mutum ya zo ya iske ka cikin damuwa, wane ya baka haushi, sai ce wane ƙyale shi ni da shi, kai ba ruwanka. To ba ya kwantar maka da hankali ba? To haka Allah ya manzo Allah Rasulullahi, ba za ka iya kashe kanka ba, ya haƙuri ƙyale su. Nan ita la'alla tana zuwa litaraji, to kuma la'alla a cikin uslubi na maganganun Larabawa tana zuwa lil ishfaq. Nan ta ishfaqi tausayi ne, Allah ya tausaya wa manzon Allah, ya ga irin damuwar da yake, sai Allah ya dibe shi mai magana. Yanzu nan duk kumburin za ka yi, kai ka isa Allah ya magana? Ka gama kumbure kumburan, Allah zai ce kai haƙuri. To amma ga Allah na ba manzon Allah haƙuri saboda matsayin manzon Allah a wurin shi. Ai qatilun nafsaka ya Rasulullahi, shin zaka kashe kanka ne? Lizalika dalilin ba su ba da gaskiya da Allah ba, gadaban dan hushi, au gaizan ko damuwa, au jaza'an ko dan yakwaci. Ya Rasulullahi, ka kai haka, ka kwantar da hankalinka ya Rasulullah. Wa misluhu qawluhu ta'ala, irin wannan Allah ya gaya wa manzon Allah, wancan a cikin suratul Kahfi ne, wannan kuma a cikin suratul Shu'ara. Allah ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Ya Rasulullahi, zaka kashe kanka ne dan ba su zama mu'minai ba? Ah, ai ba man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lizalimina naran ahada amine ne ahada bihim sarabiquha. Haka Allah ya faɗa. Wa man sha'a falyumin, wanda ya so ya imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya zama kafiri. Ai jiki magayi, jiki magayi. In ka so kai imani, in ka so kuma ka kafirci, ita ka zaɓa maka kanka, ba ruwan Allah. Ah, to in an kama dubgar ka, wa ake bugu? Ka ake bugu. In ni'ima ka shiga, wa shiga ni'ima? Kai ka shiga ni'ima. Haka kai ke jawo maka kanka ni'ima, kai ke jawo maka kanka kuma azaba Allah. To shi sa Allah ta'ala ga manzo Allah ƙyale sai Rasulullahi, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Sai Allah ce inna a'tadna lizzalimina nara. Mun yi tattalin wuta ga azzalimai, a hada bihim sarabiquha. Katangun wuta sun kewaye su, nan katanga wuta, nan katanga wuta, nan katanga wuta, nan katanga wuta, nan rihin wuta, nan fulo na wuta. An san yadda ake sa biredi cikin oven ko? Wannan misali ne ga yadda ake ma dan wuta azaba. Sama wuta, ƙasa wuta, gabas wuta, yamma wuta, kudu wuta, arewa wuta. To haka za a gasa mutum cikin wuta.
Allah shi kyauta. To shine Allah ta'ala ke gaya manzo Allah ya haƙuri, in ba su imani ba dan kansu suka yi mawa, kansu suka yi mawa, ba kai suka yi mawa ba ya Rasulullahi. So maqala ta'ala, sannan Allah ya ƙara kwantar wa manzon Allah da hankali sai ce ya Rasulullahi ƙyale su, shari'a ta Allah ce. Inna sha nunazzil alaihim minas sama'i ayatan fazallat a'naquhum laha khadi'in. In mun ga dama, in mun ga dama ya Rasulullahi, nunazzil alaihim minas sama'i ayatan, za mu saukar da wata aya daga sama. In mun saukar da aya daga sama, fazallat a'naquhum, wuyayensu ma'ana su kansu za su tabbata laha ga wannan aya khadi'in, kowa ya kankantar da kai. Ah, to lokacin da Yahudawa aka ce su sujada suka kiya, me Allah ya masu? Aya ce ta zo daga sama, wa izna takanal jabala fawqahum ka'annahu zilla wa zannu annahu waqi'un bihim. Allah ce ku karɓi at-taura, suka ce a'a. Allah ce in ku amshi at-taura, suka ce a'a. Sai Allah ce to bari in sun san wata ba san wata ba. Sai Allah ce mala'ika babbako dutse gwargwadon yawan girman garin. Aka yi masu lema da dutse. Da sun daga kai sai ga dutse nan zai danne su, aka ce ku riki at-taura, aka ce Allah mun yadda. Kaga ba ta arziki suka anshi abin ba ko? Da tsiya tsiya suka anshi abin. Sun ga ainihin babu mahita. To shine Allah ke ga manzo Allah in mun ga dama haka za mu yi musu. Dole kowa ya ce Allah na amsa. Allah ce to amma ba haka muka so ba. Ba haka muka so ba. A dama mun saka shiriya ne ga wanda muke sai ya zama shiryayye kuma zai bi ka. Mun tabbatar da shakawa da taɓewa ga wanda ya zama taɓaɓɓe, shi kuma wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Komi za su gani ba magana imani. Jiya ba mun yi karatun Abu Jahal ba a cikin Buhari? Da ya gama shi da irin shi ya ga mala'iku daga sama suna saukowa wurin yaƙin Badar. Shi yana daga cikin wanda Allah ya keɓe ya nuna mala'iku. Amma da yake bai da rabo sai ya ce shi ya san yaƙi da su sai an haɗa da mala'ikun sama. Wai maimakon ya ma yadda cewa al'amarin manzon Allah gaskiya ne, sai ya ƙara nutso a cikin ɓata. Sai ce shi ya san yaƙi da su sai an haɗa da mala'ikun sama. Duk irin ayar da zai gani ya ƙanƙantar da kai ga Allah bai ba. Ga ya kwance rai hannun Allah zai hita. Amma da Abdullahi dan Mas'ud ya lallabo ya hau ƙirjin shi sai ya ce mishi laqadar saqaita martaqan sa'aba. Yace laqadar saqaita ya ru'ayyal ganam martaqan sa'aba. Yace kai makiyayin dabbobi, yau ka hau ƙirji mai wahala hawa. Bai wuce minti 5 bakwai ba duniya. Maimakon ya dawo ga Allah, a kuma alfahari yake yi. Alfahari ma yake yi. To wace aya zai iya gani ya ba da gaskiya da Allah? Fir'auna la'natullahi alaihi da ya ga uwar bari ba ta ba amantu billazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina alana wa qad asaita qab wa kunta minal mufsidin. Allah ce al-yawma nunajjika bi badnika litakuna liman khalfaka aya wa inna kaseeran minan nasi an ayatina lagafilun. Kaga shi Fir'auna da ya ga wutar gashin shi sai ce yayi imani, amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Yayi imani babu Allah da zai cancanta abota ma sai wannan Allah da banu Isra'ila suka yi da shi. To haka Allah dai bai amshi wannan wai irin masu wa'azin turmiya ce wai da ya buɗe baki sai ai ce la, sai aka ji wa laka bakin sai ce laka. A ba laka ya ce ba, ga abin da ya ce Qur'ani ya faɗa. Sai ya imani da abin da bani Isra'ila suka imani da shi. Allah shi kyauta. To shine Allah ta'ala yake cewa fi hadal babi qauluhu ta'ala, a cikin wannan babin ma na irin yadda Allah ke tausayin manzon Allah, Allah ya ce manzon Allah fasda bi ma tumar wa a'rid anil mushrikin. Ya rasulullahi bayyana abin da aka umarce ka, ka kauda kai daga mushrikai, kaka damu da su. Kaga Allah ne ke ba manzon Allah haƙuri, sai ka hida abin da muka aiko ka, ba ruwanka, ka kauda kai ka ƙyale su ya rasulullahi. Inna kafainaka almustahzi'in. Ila qaulihi ta'ala wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Allah ya ce mun san ya rasulullahi kirjinka na kunci akan abin da kawure ke gaya maka. Manzon Allah babu abin da bai so duniya irin adibe shi a danganta shi ga ƙarya, irin adibe shi a danganta shi ga waƙa, irin adibe shi a danganta shi ga sihiri, Irin adibe shi a danganta shi ga bokanci. Sun ce ma manzon Allah sha'ir, sun ce manzon Allah kahin, sun ce manzon Allah kazib, sun ce manzon Allah sahir. To wannan abun yana ƙona zuciyar manzon Allah. Allah ce ya haƙuri ya Rasulullah, mun san abun na damuwa ka, ya haƙuri ya Rasulullah. Ila akhir surati. Sannan Allah ya ce wala qastu zai abi rusulin min qablik. Sai Allah ba manzon Allah haƙuri, ya Rasulullah, in ka zo da sako an yi izgilanci gare ka, to su ma annabawa an musu izgilanci. Duk annabin da muka aiko sai Allah ya jarabce shi da mai izgilanci. Duk annabin da muka aiko sai Allah ya jarabce shi da masu yi mai izgilanci. Shi izgilanci ya wuce karetawa, ya wuce karetawa shi izgilanci. A'a, zuwa za a yi maka wani abu na cin fuska a gabanka, shine izgilanci. Allah ya ce duk annabin da muka aiko sai mun jarabce shi da masu yi mai izgilanci ya Rasulullahi, da haka kai haƙuri, innaka fainakal mustahzi'in. Al-ayata. Qala Makiyu, Imamu Makiyu ya ce sallahu ta'ala, Allah ya sance ma manzon Allah damuwa lima zakara, ga abin da ya ambata, wa hawan alaihi ma yalqahu min al-mushrikin, kuma Allah ya sauƙaƙa mai irin abin da yake gamuwa da shi daga mushrikai, wa a'lamahu, kuma Allah ya sanar da manzon Allah anna man tamada ala zalika, duk wanda ya ci gaba da ƙaryata ka da yi maka maganganu marasa daɗi, ya hullu bihi ma halla biman qablahu, za ya sauka gare shi irin abin da ya sauka ga kahuran da suka wuce gabanin shi. Duk abin da muka yi makahuran da suka wuce, to haka za mu yi mashi. Wa mislu hadhihi tasliyati, misalin wannan ban hakurin, qauluhu ta'ala, Allah ke ce manzo Allah, wa yukazzibuka faqad kuzzibat rusulun min qablik. Ya Rasulullahi, kai haƙuri, idan sun ƙaryata ka, an ƙaryata annabawa gabanin ka zo, gabanin ka zo an ƙaryata su ya Rasulullahi, an musu irin abin da aka yi maka. Ya haƙuri ya Rasulullahi, kai koyi da su. Wa min hadha qawluhu ta'ala, ne daga wannan zancen Allah yake cewa kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Allah ta'ala yake ce manzo Allah, kazalik, haka lamarin kawuran nan yake ya Rasulullahi, ma atal ladina min qablihim min rasulin, wani annabi bai zo ma al'ummomi gabanin wannan al'ummar taka ba, illa qalu sahirun, face sun ce mai sahiru, aw majnun, ko su ce mashi majnun. Kaga wannan wata sunna ce mummuna wanda kahurai suka gada ma junansu tun daga kahuran zamanin Annabi Nuhu har ya zuwa kahuran zamanin Sayyidina Rasulullahi, ce ma annabin zamanin su sahiru, ce ma annabin zamanin su majnun. Ai haka Fir'auna ya ce ma Annabi Musa ko, inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun. Ka ji rainin wayo, wai wannan annabi wanda aka aiko muku, shi banda shi, banda shi wanda aka aiko maku. Bai ce wannan annabin da aka aiko mamu ba, sai ce wannan annabin da aka aiko maku la majnun, bai da hankali. To wannan wani izgilanci kai wannan. Azahu Allah ta'ala, Allah ya ba manzon Allah haƙuri. An san ta'aziyya ko? To wannan kalmar ta'aziyya ce. In ka zo wurin mutum an mai rasuwa zaka mai ta'aziyya, kake cewa? Allah ba da haƙuri, sai ji wani daɗi. Allah ya sanya, Allah ya ji daɗi, Allah ya gafarta mashi, zai ji daɗi. Kana ta cewa Allah ya kaza, yana jin daɗi. Ko ka taɓa ganin wanda ya je ta'aziyya ce ta Allah ya ƙara nauyin ƙasa? Baya ba wurin da gudu ba? Ai ba wani wa lahiya. Ai ba ta'aziyya ba. To shi ko ta'aziyya ban haƙuri. To Allah ne ke ta ba manzon Allah haƙuri. Ya Rasulullah, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri ya Rasulullah. Kai haƙuri, kai haƙuri. Yanzu ba Allah subhanahu wataala ba, ko wani babban mutum a ce zo baka haƙuri. Ai abun alfahari ne wurinka. Ka ce ai wane ma sai da zo ba shi haƙuri. Da ai wani abun alfahari ne wurinka. To balle Allah jalla jalaluhu ke ba manzon Allah haƙuri, ya haƙuri ya Rasulullahi. Azahu Allah ta'ala bima akhbara bihi an al-umam as-salifa, ga abin da ya bashi labari daga al'ummomin suka gabata, wa maqalata da irin maganganunta, li anbiya'ihim, ga annabawansu, qablahu, gabanin zuwan manzon Allah, wa mihnatihim, da irin yadda Allah ya jaraba annabawa, ya jaraba waɗannan can mutanen, bihim, da annabawansu. Wa sallahu bi zalik, sai Allah ya sanci ma manzon Allah damuwar shi da wannan, an mihnatihi, akan jarabawa da aka mai, bimislihi, da irin wancan abin da aka yi ma annabawa, min kuffari makkatan, da kahuran Maka, wa annahu laysa awwala mallake zalik. Allah ce manzo Allah ba kai ba ne farkon wanda ka gama da irin wannan kalubala. Summa tayyaba nafsahu, sannan Allah ya daɗaɗa rayuwar manzon Allah, wa abana uzrahu, ya bayyana hamzarin manzon Allah, bi qaulihi, ya ce manzon Allah fatawalla anhum. Manzon Allah ka isar da sako ko ta yi ƙyale su, ta yi ƙyale su.
Ba sai ka yi ga gane shiryar da su ba, ka yi ƙyale su kawai, ƙyale su, fatawalla anhu, ƙyale su, ai a'rid anhu, ƙyale su ya Rasulullahi. Amma anta bi malum, kai dai an san ba abun zargi ba ne ba. Ai fi ada'i ma ballagta, wurin ba da abun da ka isar, wa iblagi ma hummilta, da isar da abun da aka dora maka ya Rasulullahi, kai ba abun zargi ba ne ba, mu mun san ka isar da saƙon mu, baka da laifi. Wa misluhu qawluhu ta'ala, misali irin wannan zancen Allah da yake mu ga manzo Allah, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Allah ya ce manzo Allah ya haƙuri ya Rasulullahi ga hukuncin Ubangijinka, da sadar da hukunci na Ubangijinka, da isar da saƙon Allah, kai haƙuri kai ta yi, fa innaka, kai haƙiƙa, bi a'yunina, kana nan kan idanunmu, muna tsare da kai. Wannan kinaya ce, ko kuma a ce isti'ara ce, ko kuma ya zama mujazi mursal. Fa innaka bi a'yunina, muna nan mun sa ido muna tsaranka. Yanko Allah ya tsare ka da idon shi, to Allah na gengedi, Allah na bacci? La takuzuhu sinatun wala nawm. Allah baya naumu, Allah baya sinatu. Kila wani ya ce da kwai bambanci tsakanin naumu da sinatu, da kwai bambanci. Shi bacci zuciya ce take bacci, shi ko gyangyaɗi cikin kai yake, cikin kai yake shi gyangyaɗi, shi ko nomu cikin zuciya yake. An gane wannan ko? Kaga mutum na ɗan gyangyaɗi haka, sai ga haka, da ya ɗan yi haka sai ɗan dawo, da ya ɗan yi haka sai dawo. To cikin ra'asu yake shi, kamar yadda malamai suka faɗa. Shi naumu a ainihin sunatu cikin ra'asu yake, cikin kai yake. Shi ko naumu a zuciya ce gaba ɗaya za ta tai ta rasa ma inda take kawai, ai ta abin da ake sai lokacin da Allah so ka halka. Sai sa Allah ce Allah ya tawaffa al-anfusa hina mauta wallati lam tamut fi manamiha, wanda ma bata mutu ba cikin bacci sai Allah ya anshi rayuwa, shikenan ranka na wurin Allah kuma ga kana ta bacci. To wannan ikon Allah ne. Ay isbir ya Rasulullahi, kai haƙuri ala azahum, akan cutar da kahurai ke maka, fa innaka bi haisu naraka, manzo Allah kana inda muke ganin ka. Sai nake Allah bai gani? Yanzu mi Allah ke bai gani? Da kuma abin da ke shamaki ga Allah? To amma wata hususiya ce ta musamman Allah ya keɓanci manzon Allah, ce kai muna kallon ka. Tare kuma Allah na kallon kowa, amma shi aka ce aka keɓance shi, aka ce kai muna kallon ka ya Rasulullahi. Daraja ce. Wani haku zuka kuma muna tsaron ka ya Rasulullahi. Sallahu ta'ala ta'ala bi hadha, Allah ya mashi ya ba manzo Allah haƙuri da wannan fi ayin kasiratin, cikin ayoyi masu yawa, min hazal ma'ana, ta wannan huskokin ma'anai na Imam al-Qari, kamar haskakawa ne mamu inda zaka ɗauko Qur'ani tun daga Bakara hannasi ka ta tsamo waɗannan ayoyin da Allah ke ba manzo Allah haƙuri, to ayoyi ne ho masu yawan gaske. Al-fasalu sabi'u, fasali na bakwai, bima ahbara Allah ta'ala bihi, abin da Allah ya ba da labari akai, fi kitabihi al-azizi, a cikin littafin Allah buwayayye, min azimi qadrihi, daga girman kadarin manzon Allah. Girman kadari, kadaru shine darajar da har yanzu nan duniya ba a santa ba. Ita ko miqdaru lahira za a santa. Yasa ka ji mai salatul fatihi sai ce haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Domin shi manzo Allah kadaru da miqdaru abu matakai uku ne, duk Shehu Ibrahim ya kawo su a cikin diwani. Fa ayyuka la tanha wa qadruka fawqaha wa miqdaruka sami ali fawqa zalika, fawqa zaliki. A gani ko ayatu sai qadaru sai miqdaru. To nan Allah ta'ala ya bayyana miqdaru na manzon Allah, darajar da ba ta sanuwa nan duniya. Wa sharifi manzilatihi, da madaukakin matsayin manzon Allah ba ga kowa ba, sai da Allah ya tankaɗe ya rauraye ya tato mutanen da suka yi kowa daraja da kowa ɗaukaka, suka yi kowa kirki, suka yi kowa hali na gari. Sai Allah ya tace sai ce su ne annabawa. To sai kuma Allah ya zaɓo manzo Allah ce to su kuma waɗannan kahi su, kahi su kuma waɗannan shine Allah anbiya'i ga annabawa, wa huzwatu rutbatihi, da ɗaukakan matsayin manzon Allah alaihim, kowane annabi ƙarƙashin shi yake, kowane annabi ƙarƙashin shi yake. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa wannan ayan, malamai sun ce babu ayar da ta nuna darajar manzon Allah a cikin Qur'ani gaba ɗaya kamar wannan ayar. Gaba ɗayan Qur'ani babu ayar da ta hiddo darajar manzon Allah Kamar wannan aya. Mi aya ke cewa? Wa iza kadallahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa aqadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Wannan aya tana ɗauke da wata irin daraja ta manzon Allah. Allah ya ce wa iz akazallahu misaqan nabiyina, ka tuna ya Rasulullahi lokacin da Allah ya amshi annabi alƙawarin dukkan annabawa, duk annabawan da Allah zai aiko sai da Allah ya amshi alƙawari wurin su. Lama atainakum ko lama ataitukum, qira'a bici. Lama atainakum, ga abin da muka baku. Lama ataitukum, Allah ce da abin da na baku inji Allah, min kitabin, na daga littattafan da na aiko muku da su, domin duk annabin da ya zo sai da ya aiki da littafin Allah. Sai dai wani annabin yana iya zuwa ya yi amfani da littafin wannan annabin, amma tare da kuma wahayi na zo mashi, kuma yana karanta littafin wannan annabin yana shirye da mutane. In za a canza shari'a, sai kuma Allah ya aiko wani littafin ga wannan annabin, sai a ba aiki da wancan littafin, kuma sai wannan ya zo. Haka Allah ya aiko dukkan annabawa, kowane annabi sai da ya aiki da shari'a Allah. To abin da ke littafin shine min kitabin wa hikimatin, shine hukunce hukuncen da ke littafin. Min kitabin wa hikimatin summa ja'akum, ana nan sai summa ta zo. Dama summa malaman nahwu ya suke ce mata litarahi, shi ke nuna cewa shi manzon Allah shine na ƙarshe. Da summa ta zo, summa ja'akum, kowa ya zo, kowa ya zo, kowa ya zo. Summa ana nan sai ga manzon Allah ya zo. Summa ja'akum, sannan ya zo muku. Wane ne ya zo muku? Sai Allah ce rasulun, wani irin annabi. Nan na kira da ta'zim, na kira ce amma ta girmamawa. Shin wannan annabin in ya zo, ga annabawa Allah na magana da su, illa tu'minuna bihi, za ku yi imani da shi, wala tansurunna, za ku taimake shi. To nan abin da za mu fahimta, Ƙur'ani ne ke magana, shi ko Ƙur'ani magana Allah ce. To wanda bai nan an kawo shi kuma a ce a yi imani da shi, abin da babu ana kawo hujja da shi. To nan za ka gane, in za ka iya ganewa, ashe manzon Allah na nan, ashe manzon Allah na nan lokacin da suka anshi alƙawarin yana nan, yana nan. Zan da babu shi da ba an sa alƙawarin. Allah ya riga ya gama shirya komai ya fara halittar manzon Allah. Yasa manzon Allah shine awwalu ma khalaqa Allahu Nura nabiyika ya Jabir. Hasken manzon Allah Allah ya fara halitta. To kowane annabi sai ya sa hannu zai ba da gaskiya da shi kuma zai taimaki manzon Allah. Shi yasa ainihin Taqiyuddin Subki ya rubuta wata risala a tamamul alminnatu wal mene, a tamamul minnati wal mene fi tafsili la tu'minun bihi wa la tansurunna. Wata risala ce rubuta akan wannan kadai, ya fiddo abubuwa da yawan gaske wanda suke nuna darajar manzon Allah tsira da amincin Allah. Sannan Allah ke ce masu, shin in ya zo la tu'minun bihi wa la tansurunna, za ku yi imani da shi, za ku taimaka mashi? Qala, Allah ya ce masu, a aqarartum, shin kun tabbatar, wa akhadtum ala zalikum isri, kun riƙi alƙawalina akan haka, in manzon Allah za ku bi shi? Qalu, duk annabawa kowa ya ce a ƙararna, Allah mun yadda. Sai Allah ya ce ma mala'iku, to mala'iku gaban ku akai fashhadu. Ba annabawan aka ce ba fashhadu ba, mala'iku aka ce ma, to mala'iku fashhadu, ku Jibrilu ku shaida, kun shaida muka ko? To bayan kun shaida wa ni ma wa ana zalika min ash-shahidin, Allah ce ni ma ina cikin masu shaida. Allah ya ce musu, to faman tawalli ba da zalika, duk wanda ya sake ya ba da baya bayan wannan alƙawarin da muka yi mashi muka da shi, fa ulaika humul fasiqun. Da nan ai abin zai baka tsoro. Ba kuma wanda ya ba da bayan, amma ji irin larko da kalmar da Allah ya ga wanda ya ba da baya. Matsayin manzon Allah, annabawa ne ake magana, Magana ce ake, ba wai ta tarkacen mutane ba. Annabawa ne ake gaya mawa, faman tawalli ba da zalika. Duk wanda suke ba manzon Allah baya bayan mun wannan alƙawarin, fa ulaika humul fasiqun. Annabawa fa. To dan mu shiga taitayen mu, manzon Allah ba abun wargi ba ne ba. Ta kuma babu annabin da ya ce shi bai yarda da manzon Allah ba. Kowane annabi ya yarda da manzon Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira ya koma Madina, ya samu Madina cuɗe da Larabawa na Aus da Hazraj, ya samu Madina cuɗe da Yahudawa, Banu Quraiza, Banu Nadir, Banu Qainuqa, suka kama homa suna hura hanci suna cewa nabiyuna qabla nabiyikum wa kitabuna qabla kitabikum wa qiblatuna qabla qiblatikum. Wannan suke gaya musulmai, ya ai dai mun ji ku yanzu aka kawo muku annabin, annabin mu ya riga na ku. Mun ji sai yanzu aka ba Qur'anin, mu da ke da atawara kamun taku. Mun ji kun kalli alƙiblan Ka'aba din, to mu da aka ce mu kalli Baitul Maqdis kamun taku. Sai manzo Allah ce musu kai, law adraktu Musa hayya, ba kuke takama da shi Annabi Musa ko? Manzo Allah ce a gaya muku da na samu Annabi Musa da rayuwar shi, ma wasi'ahu illa tibai, ba abinda Musa zai yi face ya zo ya bi ni. Annabi Musa ba wai an shi annabta za a yi ba, a yana nan matsayin annabi amma cikin mu. An gane wannan ko? Ba wai annabta aka ƙwace ba, a'a yana nan matsayin shi na Annabi Musa amma cikin mu, kamar yadda annabi Isa zai dawo. Annabi Isa ya dawo, wa in ja'a ruhullahi Isa fa innahu min ummatihi tahkil fi'ala fi'alu. Annabi Isa zai dawo duniya amma cikin al'umma wa tahkil fi'ala fi'aluhu. Sallan nan da muke sallah biyar, Annabi Musa, annabi Isa bai yi ba, amma da ya dawo duniya da shi za mu riƙa asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Da ya dawo duniya da shi za mu riƙa azumin Ramadana. Da ya dawo duniya duk mu'amalolin addinin musulunci na sayyidina Rasulullahi da shi za mu riƙa shi. Yasa can Shehu Ibrahim yake faɗa tamanna kalimullahi law kana wahidan minhum mutakhayyiran kalki zaka muqalu. Annabi Musa yayi gurin da ma yana cikin ɗaya daga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake gaya wa manzon Allah irin wannan ainihin fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Qala Abul Hasan al-Qabisi, Abul Hasan al-Qabisi ya ce ikhtassa Allah ta'ala Muhammadan, Allah ya keɓanci sayyidina Rasulullahi da wata daraja lam yutihi gairahu, wanda Allah bai ba wani annabi wanda ba shi ba. Abanahu, Allah ya bayyana da wannan darajar bihi ga manzon Allah, wa huwa ma zakarahu fi hadhihi al-ayati, shine abin da Allah ya hidi cikin wannan ayat. Qala al-mufassiruna, malamai masu tafsiri sun ce akazallahu al-misaqa bil wahyi, Allah ya amshi alƙawari ta hanyar wahayi, falam yab'ath nabiyyan illa zakara lahu Muhammadan. Duk annabin da Allah zai aiko sai ya gaya mai to da kai babban bawa na annabi Muhammad. Wa na'atahu, sai an gaya mai siffofin manzon Allah. Azajju wa aqana wajhu daha mudawwar waliyatuhu kassa wa sadrun muwassau. Irin wannan siffofin da ya zo na siffar sayyidina Rasulullahi, wanda ya zo zube a cikin basaɗi kamar da Imam Alƙali ya yi su, da abin da ya zo nazamce kamar da Shehu Ibrahim ya yi shi a cikin Abarqun Ba Da. To sai Allah ya gaya masa ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake sallallahu alaihi wasallam. Wa akaza alaihi misaqahu, kuma Allah ya amshi alƙawarin wannan annabi, in adrakahu, in ya tarar da manzon Allah, la yu'minanna bihi, zai ba da gaskiya da manzon Allah. Wakila, wasu malamai suka ce a'a, alƙawarin da aka yi da su an yi bayyana huli qaumihi, da sun zo su gaya mutane suka yi da kai annabin ƙarshen zamani, shugaban annabawa, ga sunan shi, ga siffar shi, ga yadda yake, idan ya bayyana za mu ba da gaskiya da shi. Kaga da su da al'ummai gaba ɗaya Allah ya gaya musu manzon Allah. Shi yasa ainihin Abdullahi dan Salami ya ga manzon Allah yana zuwa lokacin da manzon Allah ya hijira Makka ya zo Madina, ya ɗaya daga cikin wanda suka yi sabko suka zo suka ya kalli manzon Allah sosai. Da ya kalli manzon Allah sai gaugawa shiga musulunci. Aka ce me yasa? Ya ce ai shi da ganin manzon Allah sai gane manzon Allah ne. Amma aka ce aka kasance, ya ce kai, ma'arifati bi Muhammadin ashaddu min ma'arifati bi ibni. Yace irin yadda na san manzon Allah wane irin yadda na san ɗana. Yace da na gan shi ne gaugawa shiga musulunci na bishi, na ji tsoron in ma na yi jinkiri na ƙara minti kaza ba musulunta ba, Kila Allah na iya shahidi. Shi sai gaugawa da yake shi mai rabo ne. To haka duk annabawan Allah da annabawan Allah da al'ummomin annabin Allah, kowane annabi ne in dai mu'mine ne, to sun san manzon Allah, sun san sifofin manzon Allah. Ainihin wakila aka ce an yi bayyana hu liqaumihi wa ya'khudhu mithaqahum, ya anshi alƙawlin mutanen shi, an yubayyinuhu liman ba'adahum. Ce to alƙawli tsakanina da Allah, alƙawli tsakanina da ku. Allah ya gaya man in bayyana muku Muhammadu, ko kuma Allah ya ce mana in na gaya muku Muhammadu, ko kuma ko da na ta yi rahama, ko kuma ku gaya ma mutanen da ke bayan ku manzon Allah. Kaga ana ta yada manzon Allah, ana ta yada manzon Allah, duk duniya har ta san manzon Allah. Sannan manzon Allah ya bayyana. Duk dama da yana zuwa a duniya ta san shi, yana zuwan duniya ta san shi. Me ya sanya Yahudawa, malaman Yahudawa suka gane wasu alamomi lokacin manzon Allah an yi tahiya da shi zuwa Sham ko tare da ammin shi Abu Talibin. Wannan bawan Allah Nastura da ya hango girgije ne ma mutane inuwa inda manzon Allah yake, kuma tunda suke zuwa cin kasuwa bai taɓa ganin girgije tare da su ba. Daga bisa benen shi inda yake ya hango, sai ya hito waje, ya diba, ya diba, ya kyalla ido, ya ga ina yana can, sai ya hango Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana yadda yake matashi. To a lokacin duk da suka zo ba su isa matsayin shi na babban malamin Yahuda bai sabko ya ba su ruwa, sai dai sanya hadamai su ba su ruwa. Amma ran da aka to da manzo Allah, ran nan da shi aka raba ruwa, ran nan da shi aka raba abinci, ran nan da shi aka yi hidima. Ya sabko yana tambayar su, ya dibi Abu Talib, ya dibi sai na Rasulullah, ce wannan dan dan wane ne? Abu Talib ya ce ɗana ne. Ya dibe shi ce kai baba, ɗanka ba ne ba, baban wannan yaron ya rasu. Ya ce eh ƙwarai baban shi ya rasu. Ya ce ɗaya ƙwarai ko baban shi ya rasu. Sai gaskiya sai ta eh ni ƙanin baban shi ne. Shikenan magana ai auci shikenan. Sai keɓe shi ce to wannan annabin ƙarshen zamani ne. Bisa ga alamomi da yawa da ya gani ya ce to ina jin tsoron kada Yahudawa su fahimce shi, san za su iya halakar da shi. To shi ko bai san ba, wallahu mutummun nurahu walau karahal bi kafirun. Bayan za su yuridun liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Yanzu ba haske ba ne wannan? To kai ta bushe shi fu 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 fu, sai dai ka zama mahaukaci. Kana iya kashe wannan hasken? To hasken wani dan suna, wani dan abubuwa da aka haɗa ka kasa ga balle hasken Allah. Hasken Allah kawai yana butuwa. Yanzu wannan kawai haske ne kila na caji, da an ya cajin ya ƙare sai ya ƙasa. To hasken Allah kawai bai low, bai yin ƙasa. To shi manzo Allah hasken Allah ne. Kaga alamomi ne. Me yasa ya gane wannan? Sai ya karanta cikin Attaura. Da ganin manzo Allah ya gane wannan shine manzo Allah. Magana ta ƙare. Da aka je wurin Warqatu bin Nawfal, da ya tambaye shi, ya ce me kake ji? Yace yana ganin kaza, yana ganin kaza, yana ganin kaza. Sai ce to haza na musu mina musu Musa. Ai wannan sirri ne da irin sirrin da ake ma Annabi Musa. Kai annabin Allah ne, kai annabin Allah ne. Ya ga yayin manzo Allah bishara. Shi yasa wasu malamai ke ganin cewa shi ma ne shi ainihin a shi ne farkon Warqatu bin Nawfal, shi ne farkon mamumini a duniya. Saboda ai shi ya fara bayyana manzon Allah, manzon Allah ne. Sai ce ya laita ni kuntu jaza'an iz yakhrujuka qaumuka. Da ma in zamo cikin cikar ƙarfi na lokacin da mutanenka za su kore ka nan garin, in taimaka maka ya Rasulullahi. Har manzo Allah na mamaki irin yadda ake son shi Makka za a kore shi, ce ƙwarai ko duk annabin da ya zo da irin abin da ka zo da shi cikin mutanen shi za a kore shi, a yi mai kaza, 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 a yi mai kaza. Amma wahayi bai ci gaba da sauka ba, manzo Allah aka ba shi umarni ya ci gaba da kira. Warqatu ibn Nawfal ya ce rahama. Amma fa ya tabbatar da manzon Allah annabin Allah ne. Tubba'u lawwal wanda Qur'ani ya ce au qaumu tubba cikin Qur'ani ba da kwai ba. To wannan tubba'u lawwal din ya tabbatar da manzon Allah zai zo duniya annabin ƙarshen zamani, kuma ya tabbatar da cewa zai hijira daga Makka zuwa Madina. Ya zo nan Madina ya tare, ya sai katafaren gida, ya ce wannan gidan ko da ya zo to ga wurin zai sauka, gidan shi zai sauka.
Walau mudda umri ila umrihi la kuntu waziran lahu wa ibn am, haka ya ce. Da Allah zai ja rayuwata in tadda manzon Allah, da ni ne wazirin shi. Ya tubba ulawwal ko da ya zo zamanin manzon Allah, ai da ni Abubakar biyu. Yace la kuntu waziran lahu wa ibn am, zan zama wazirin shi ko in zama dan dan ammi shi. An ce dan dan ammi wanda baka tabuwa gaban shi. Amma ya ce to ku shaida na ba da gaskiya da shi. Ya rubuta wasiƙa ya barta nan Madina. Wannan bayan rubuta wasiƙan nan da zuwan manzon Allah a Madina sai da aka shekara 1000. Kuma ka ji ikon Allah, da manzon Allah ya zo wannan gidan da Tubba'u Lawwal ire-ire iren shi, wanne gada, wanne gada, wanne gada, nan manzon Allah kuma ya gidan su Abu Ayyub al-Ansari, nan ne manzon Allah ya, kuma nan Tubba'u Lawwal dama nan ya ba da. Kaga shi tun kamun manzon Allah ya buruzu ya bayyana, shi ya ba da gaskiya da manzon Allah. To saboda sufofin manzon Allah ba wanda bai san shi ba. Duk wanda ke bibiya annabawa da mabiyan annabawa da su annabawan sun fayyace manzon Allah ƙarau, kowa ya san manzon Allah, kuma an san inda za a haye shi, an san inda zai koma duka. Shi yasa aka talbibi, wanne je nan, wanne je nan, wanne je nan, wanne je nan. To Allah ne ya ainihin yi alƙawari ga annabawa cewa su yaɗa manzon Allah ga mutanensu, su kuma mutanensu su yaɗa manzon Allah ga wanda ke bayansu. Wa qawlu da ya ce summa ja'akum, sannan ya zo maku alhidabu. Na'am, summa ja'akum, nan lokaci yayi ko? Eh, lokaci sai mu tashi summa ja'akum. Eh.